Sun gabatar da aikin alkhairi a rayuwarsu. Amma shi za ka gabatar da shari'a ranka gaba ɗaya, ka tsammani kuma za ka cika da kalmar ba mu ce mutum ba zai cika ba, ba mu san zuciyar mutum ba, amma zuciya inda tsarki za a ganta a fili. Akwai wani wata huɗu ba don taɓa yi muna can wajen akan wannan matsalar. Na ce idan mutum ya kwashe rayuwar shi gaba ɗaya a wani abu da ba wajen biyayya ga Allah ba, yana da wahala ya mutu da kalmar shahada ko ka samu kyakkyawar cika a wajen shi. Ne bayanai sosai akan huɗuba ɗin ta ratsa mutane huɗuban nan. Mako mai zuwa mun dawo makaranta, sai wani zuke mu wannan magana, ce malam, na ce eh. Ya ce wallahi abin da ka faɗa ya faru ga wani ɗan uwanmu da muka ji dubo shi a nan yankin Soba ne, ba zan faɗi sunan ƙauyen ba, yankin Soba ne, wani mai kuɗi irin attajirin ƙauye nan ne. Ya ce da muka ga alamar zai mutu, sai muna ce da shi, wane, ka ce la ilaha illallah. Suna laƙana mai kalmar shahada. Wasu abin da yake cewa, gidana a unguwar Tudun Jukun na kai tsawon linta ban gama ba, a so kwano na ba da kuɗin rafta waje kaza. Ana ta fama ya ce la yana ta lissafin gidan shi waje kaza, gidan shi waje kaza, abin da ke ta lissafi kenan da wannan ya cika. To abin da ya ƙara da rayuwar shi kenan, abin da ya ƙara da rayuwar shi kenan. Malam Albani ke ba mu labari cewa akwai wani a kudancin Najeriya ne, a garin Ibadan, ɗan cirani. Tun safe in ya fito fa talla rake rake, taro sisi, tun ana kashe taro da sisi, taro sisi, taro sisi, yana ta talla. Kun san da ana talla a ta wasa kaya da Hausa, yanzu ba ku san irin wannan tallan ba ko? Taro sisi, taro sisi, yana yankawa ana ciniki, sai tun safe dare yana ciniki. Sai da ya zo mutuwa, aka yi ce la ilaha kasa, sai dai da taro sisi, taro sisi da shi ya cika. Da ce kalmar shahada, taro sisi, taro sisi. To da sam an ba labarin wani shi ma haka ya garar da rayuwar shi mala a iskanci da 'yan mata da shaye-shaye da wani abun gaba ɗaya, baya ma sallah. Kuma ya kai wajen shekara 70. Wayar nan kawai shikenan da ya ciwo, ya ciwo, ya fanci wannan ciwon fa zai iya kashe shi, ba tashi zai ba. Shikenan kawai sai an kira sallah azhar, sai je ɗauko buta. Wa'aran ne zai zama inni tubtul ana. Yana zuwa malam da butan nan ɗage ɗage kawai da wani kutufal a cikin ramin kwata, ya faɗa wata kwata mai zufi, shikenan sai ga wasu aka ɗauko a ciki. To ai bai gabatar da kanshi komai ba. To ku mutane, mutum ma ya yi iyayen shi ɗin ya yake ji. Ku karanta tarihin salaf ku ji. Shi sa ɗan huɗu ce yana da kyau mutum ya ringa karanta tarihin magabata. Allah ko ringa kanta ka san kai ba komai ba ne. Allah ba kai komai ba. Wai kai dan ka haddace Qur'ani kana kiyamul laili, kai ka je ka kanta ka ji. Wallahi ka ga kare na kanka. Ina fatan fahimta. To mutum ma ya iya yin shi ya kare da abin nan. In sabon manzo Allah suna jin tsoron ya su kare da rayuwar, kai kuma a bakin me kake? Da haka kowa ya je ya shirya kanshi yadda zai karasa. Wallahi tun da ake gaya maka dan waƙa maza ka gyara. Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Allah kai mana kyakkyawar cikawa, ka sa mu cika da imani, ka sa mu cika kalmar shahada. Allah kuma ka sa can tafi mana nan, ka ce ka sa ran da mu kai rana ita ce rana mafi farin ciki a rayuwarmu. Allah kuma ka tsare mana bayanmu. Za mu ja burki a nan sai in Allah kai mu gobe insha Allah ta'ala. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.